Kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Tumbin Giwa. Shirin da kan kawo muku labarai da rahotanni akan lamuran da kan wakana a wannan jiha da jihohi da ke ƙasar nan, wasu lokuta ma da wasu sassa na duniya. Da cikin shirin namu na yau dai za ku cewar Al'umma TV ta cika shekara cur da kafuwa a cikin wannan watan da muke ciki na Nuwamba. Haka ma shirin yau za ku ji, za ku ga wata ziyara da ta ƙungiyar rajin kare al'amuran siyasa suka kawo a wannan gidan na Al'umma TV da ke nan Gusau. Muna kuma ɗauke da matsalar ruwa da ke addabar garin Gusau da kuma yadda aka yi aka walwale ta. Haka ma canjin kuɗin naira da za a yi a shekara mai zuwa ya kawo abubuwa da dama ga al'umma, wanda hakan yasa wakilanmu suka zagaya kasuwanni domin jin lamuran da ake zargin ana sai hatsi da abinci akan wannan matsala ɗin. Zan kuma leƙa taskar mu ta magada annabawa. Mai kullum waɗannan har sauran rahotanni da labarai za zuwa cikin shirin na yau insha Allah, tare da ni Yahaya Buhari Bungudu. Don haka sai a dakace mu. To madalla. Al'umma Talabijin gidan talabijin ne na farko da mai zaman kansa da wani ɗan asalin ƙarfin mulkin Gusau ya asasa, ko mu ce ya kafa. Wannan ko shine Malam Bashir Sanda Gusau, domin ganin cewar ya ba da tasa gudunmuwa ga ci gaban Gusau da jihar Zamfara da kuma ainihin ƙasar nan baki ɗaya da kuma ainihin taimakon addinin Islama. Alhaji Bashir Sanda Gusau ya da yanke wannan shawarar ne na kafa wannan gidan talabijin ɗin ne domin ba da tasa gudunmuwa ɗin kamar da yadda muka ambata. Kuma shine mutum na farko da kafa TV mai zaman kanta a wannan yankin na ƙaramar hukumar ta Gusau. Al'umma TV da ke nan Gusau dai ta soma watsa shirye-shiryenta ne a ranar 13 ga watan Nuwamba na shekara ta 2021 da ma'aikata kusan 12 zuwa 13 da suka haɗa da Malam Bashir Sanda Gusau a matsayin babban manajan darakta da kuma Alhaji Ibrahim Sani Gusau a matsayin general manager, sai kuma Alhaji Mustapha Yahuza a matsayin daraktan shirye-shirye, sai kuma Alhaji Nafiu Aliyu a matsayin daraktan kasuwanci, sai Malama Amina Mustapha Ismail a matsayin daraktan labarai, sai kuma Malam Yahaya Buhari Bungudu a matsayin daraktan shirye-shirye. Akwai kuma Malama Salma Ahmad Ismail a matsayin wato wakiliyar kawo labarai, wato reporter kenan, da kuma ainihin Malama Hassana Aliyu wacce ita ce ke ɗauko mana rahotanni daga gidan gwamnati. Akwai kuma Malam Ali Bulala da kuma Malam Hassan Shehu Gusau wanda shine shugaban sashen masu ɗaukan hotuna, wato kyamara kenan. Sai kuma Malam Ibrahim Abdulmalik wanda shi ke kula da ainihin tacewa da kuma tsara hotuna da kuma rahotanni kamar da yadda ake ganin su a cikin wannan talabijin ta Al'umma da ke nan Gusau. Bayan kuma mun samu ƙarin wasu ma'aikata daga baya suka haɗa da ainihin Malam Bashir Mai Shanu da Ibrahim Marafa Gamo da Malam Nasiru Ahmad da Bashir Anka da kuma Idris Adamu Gamo, sai kuma Zainab Ibrahim da kuma ainihin Malam Khalid da dai sauran wanda ke zuwa domin ganin cewa su ma ba tasu gudunmuwa don ganin wannan talabijin ya ci gaba. To a wannan ranar dai ta 13 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022, rana ce da ita wannan gidan talabijin ta Al'umma ta cika shekara ɗaya cur da kafuwa, wanda kuma hakan yasa shugaban wannan hukuma ɗin Malam Bashir Sanda Gusau ya gayyato al'umma domin taya murna na cika shekara ɗaya cur da kafa wannan talabijin ko kuma shekara ɗaya da watsa shirye-shiryenta. An dai gwada wannan bikin ne a harabar gidan talabijin da Al'umma da ke nan Samaru a nan Gusau. Da yake jawabi a wajen bikin, shugaban gidan talabijin na Al'umma Malam Bashir Sanda Gusau ya gode wa Allah Ta'ala da ya ba shi ikon kafa wannan talabijin da kuma zimmar taimaka ma al'umma da kuma addinin Musulunci kansa. Ga dai jawabin nasa.
Wannan talabijin ta Al'umma TV ya zama wajibi mu taru mu yi ma Allah godiya, domin na daɗe ina nazarin ya kamata a ce an kafa wani gidan talabijin daga ɓangaren mu don mu ba da tamu gudunmuwa abin da shafi watsa labarai. Amma sanin kowa da ke nan wurin, tun da 'yan uwa ne, kafa watsa labarai abu ce mai wahala gaske. Da kafa ta, da tafiyar da ita, da kula da ita, da gwagwarmayar ta.
Abu ne sai an kai zuciya ne, sai an sa haƙuri, sai an jajirce.
To, bayan jawabin na shugaban hukumar talabijin ta al'umma da ke nan Gusau, Malam Bashir Sanda Gusau, sai kuma aka gaito shugaban gidan rediyon na Prime AM da ke nan Gusau, Malam Mustapha Ramalan Bello, inda shi ma ya nasa jawabi, musamman da nuna irin yadda aka ta gwagwarmaya gaban buɗe gidan wannan talabijin na al'umma, inda ya ce da shi aka ta yin shawarwari na ganin cewar a buɗe wani gidan talabijin domin al'ummar Zamfara su karu. Ga dai jawabin nasa.
Ma'aikata na gidan rediyo Najeriya Prime FM, muna ma wannan kafa ta Al'umma TV fatan alheri. Wannan tasha da sauran tashoshi, shakka babu suna ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban al'umma, musamman a wannan lokaci da ake fama da ƙalubale iri-iri a al'umma. Saboda haka wannan tasha tana ba da gudunmuwanta kamar sauran tashoshi.
Malam Mustapha Ramalan Bello kenan, shugaban gidan rediyo na Prime AM da ke nan Gusau, yayin da yake jawabinsa a wajen bikin cika shekara ɗaya cur da kafuwar Al'umma Talabijin da ke nan Gusau. To, bayan jawabin nasa, an kuma gaito shugaban gidan talabijin na Gamji da ke nan Gusau, wato Alhaji Sanda Alhaji Aliyu Adamu Tsafe, wanda babban janar manajan nasa Malam Sale Kuriya wakilta, ga kuma irin jawabin da ya yi.
A madadin managing director na Gamji Radio and Television, Alhaji Aliyu Adamu Dan Madamin Tsafe, wato da kuma sauran ma'aikata na wannan hukuma tamu, muna yi ma Al'umma TV fatan alkhairi da kuma fatan yadda Allah ya kaddari ta cika shekara ɗaya tana gudanar da shirye-shirye ta cikin nasara, muna fatan ta ɗore wajen gudanar da waɗannan ayyuka nata cikin nasara har shekaru aru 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 masu zuwa.
Daga kuma sai a gaito shugaban gidan talabijin na NTA ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Malam Muhammad Sani Bunza, inda shi ma ya nuna irin yadda aka ta sha gwagwarmaya gaban buɗe wannan gidan talabijin na al'umma, inda ya ce an ta kai goro da mari domin ganin cewar an buɗe wannan talabijin ɗin. Ga dai ƙarin bayanin daga bakinsa.
Tun daga farko, akwai lokacin da wani ke ce mishi, "Kai MD, ka je on air kawai, ka bar ma Allah ko." Sannan akwai lokacin da yake cewa, "To, StarTimes ya za a yi?" Na ce, "StarTimes muna da staff."
Jawabi kenan daga bakin Malam Muhammad Sani Bunza, shugaban hukumar talabijin ta ƙasa reshen jihar Zamfara, a wajen wannan bikin na cika shekara cur da soma watsa shirye-shirye na Al'umma Talabijin da ke nan Gusau, wanda aka yi a harabar gidan talabijin na Al'umma ɗin da ke nan Samaru a garin Gusau. Daga nan kuma sai a gaito babban janar manaja na hukumar ta Al'umma, Malam Ibrahim Sani Gusau, domin shi rufe da jawabin godiya.
A madadin manajin darakta na wannan hukuma ta Al'umma TV, Malam Bashir Sanda Gusau, da dukkan sauran shugabanni da sauran ma'aikata na wannan gidan talabijin.
Malam Ibrahim Sani Gusau kenan, babban manaja na hukumar talabijin ta Al'umma da ke nan Gusau, yayin da yake nasa jawabi na godiya a wajen bikin cika shekara cur da soma watsa shirye na wani talabijin ta Al'umma da ke nan Gusau. Da fatan Allah shi ƙara ɗaukaka Al'umma Talabijin da kuma dukkan ma'aikatanta da kuma dukkan sauran gidajen watsa labarai da ke jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya.
Kai, idan har kun zo Gusau, idan har kun zo, na ce idan kun ratso Gusau, idan kun ratso Gusau, idan kun ka shigo Gusau,
Barka da zuwa Gusau ta Malam Sambo, da kanka bako ka tabbata.
Gusau.
Kai ai kai da shiga garin Gusau za ka ji yanayin garin, rahama ce ta ko ina, kadda ka karyata.
Gusau.
Kai tun daga farkon garin Gusau haka shigo garin musamman abu mabannata.
Gusau.
Kai Gusau ga matan garin mu tarbiyya, ladabi, biyayya an tabbata.
Gusau.
Yan Gusau ne aka tabbata matasan su a da yaushe zafin neman fita.
Gusau. Kai, ashe dai birnin Gusau.
Ashe dai birnin
Na ce ashe dai birnin Gusau.
Ashe dai birnin
Malam, idan har ka zo Gusau.
Idan har kun zo Gusau, addini ina Gusau, kasuwanci ina Gusau.
Haka.
Birnin Gusau, biki.
Zo Gusau, malaman addini suna nan birnin Gusau.
Haka!
Boko har professors na birnin Gusau.
Tabbas!
Kowa zo Gusau abi ne zai bar Gusau.
Ya yi albarka ba.
Don albarka ta garin Gusau.
To yayin da al'umma talabijin da ke nan Gusau ke yin murna da ganin cewa ta cika shekara tur da soma watsa shirye-shiryenta, ita kuma wata ƙungiya mai rajin kare lamuran siyasa ta kawo ziyara a wannan gidan na al'umma da ke nan Gusau domin yin bayani akan wasu abubuwa da kan wakana a siyasance, musamman bangar siyasa, da kuma irin yadda 'yan siyasa ke sace kuɗin al'umma da kuma dai wasu abubuwa marasa kyau da kan afku a lokacin siyasa ɗin. Shugaban ƙungiyar, Malam Zakariya Haruna Liman Ƙaura, ya yi jawabinsa da kuma bayyana irin abubuwan da ke tafe da su a gidan wannan talabijin ɗin na al'umma da ke nan Gusau. Ga dai ƙarin bayanin daga bakinsa.
Mun tsara program ne wanda za mu yi na kwana guda. Muka sa mashi suna 2023 Election Sensitization and Awareness Campaign and Workshop. So program ne wanda za a yi a duka rana guda, amma ya kasu kashi biyu. So program ɗin mun ga ya dace mu as matasa, mun tashi a cikin jihar Zamfara, mun samu ilimi, an ba mu ilimi.
Alhaji Zakariya Haruna Liman Ƙaura kenan, shugaban ita wannan ƙungiya ɗin mai rajin kare lamuran siyasa. Yayin da ke mai da martani, shugaban al'umma talabijin da ke nan Gusau, Malam Bashir Sanda Gusau, ya alƙawalin ba su gudunmawa musamman ta hilin watsa al'amuransu idan suka kawo a wannan talabijin ɗin. Ga dai bayanin da shi shugaban, Malam Bashir Sanda Gusau, ya yi.
Ko da yaushe nakan yi farin ciki idan na ga matasa irin ku sun rungumi wata aƙida ta tallafa wa matasa 'yan uwansu don kawo ci gaba da wayar da kan mutane, ba wai zuwa ana banga siyasa ko ta'addanci ba. Kamar yadda wani mai magana ke magana, da wahala ka ga ɗiyan manyan mutane suna harkar banga. Yawanci za ka ga 'ya'yan talakawa ne. 'Ya'yan manyan mutane suna can makarantu suna karatu, suna can manya-manyan ofisoshin gwamnati suna aiki ko wuraren kasuwanci.
A 'yan kwanukan nan da suka gabata, an ta samun matsalar ruwa a garin Gusau, inda kusan an samu kusan sati guda ko ma fiye famfuna da ke Gusau ba sa kawo ruwa, sai dai wani ɓangaren akan same shi kuma ba yadda ake buƙata ba. Wanda hakan ya sa wakilan al'umma talabijin Gusau suka ziyarci hukumar ba da ruwan sha da ke nan Gusau domin jin abubuwan da suka haddasa rashin samun ruwan sha a garin Gusau. Malam Buhari Salihu Dosara ga kuma irin bayanin da ya yi wa al'umma.
Domin amfanin su kansu al'umma na yau da kullum. To harka ruwa, ba da ruwa, ko da yaushe akan lura da cewa duk shekara idan damuna ta zo ana samun canji na surka ruwa waɗanda ba su da kyau. To mu kuma mun ɗauki ɗabi'a ko kuma al'ada, farkon damuna da kuma ƙarshen damuna mukan yi tsaftace rumbu na shi na aje ruwa ɗin. Ruwan da ka shigowa na damuna waɗanda sun ka shigo sababbi, sai mu tsaftace rumbun. Kuma idan ƙarshen damuna ta zo, mukan ɗauki wannan sifat sai mu tsaftace rumbu na tara ruwa wanda
Mu gada shagala a tare da gidan talabijin na al'umma da ke nan Gusau. Yanzu haka dai sanin kowa ne cewar Babban Bankin Najeriya, wato CBN, ya ba da sanarwar canza kuɗaɗen ƙasar nan, ko mace wasu daga cikinsu, ya zuwa sabbin kuɗaɗe, wanda hakan yasa aka ta kira ga al'umma wanda ke da kuɗaɗe a gida aje da su gaggauta kai su banki domin cewar lokaci bai ƙure masu ba, wanda da zarar an kai watan 1 na shekara mai zuwa, to su tsahin kuɗi ba za su kuma aiki ba. To wanda hakan yasa wasu mutane wanda ke ganin cewar mai kuɗaɗen nasu ba su kai su banki ba suka duƙufa wajen sai kayan amfanin gona suna tarawa maimakon kai kuɗaɗen banki. Akan hakan ne tawagar wakilanmu suka ziyarci kasuwar hatsi da ke nan Gusau domin jin gaskiyar lamarin.
Gwamnatin tarayya ta shigo da shi. To kusan wannan canjin kuɗi ya yi tasiri ga sana'ar mu ta hatsi, saboda alhamdulillahi Ko dai kakar bana ta hito, abubuwa sun hito cikin sauƙi da rahusa, kamar yadda talaka zai sayi ba tare da wahala ba. Amma shigowa wannan al'amari sai ya zama to abun ya yi gwauron tashin zabo, sai ya zama to farashi kawai ya kama hauhawa sanadiyar wannan magana da gwamnatin tarayya ta yi. Asali abun game da kamfanoni sun ka hitar da farashin abun, to farashi na ƙasa gaskiya sosai. To amma dai wannan magana ta yi tasiri ga kasuwar tamu, musamman ta hatsi, saboda muna ganin baƙi iri daban-daban waɗanda ba su.
To Allah ya kyauta, da kuma fatan masu kuɗi a gida aje da suka masu yawa su gaggauta kai su banki don ganin cewar ga kuɗin su ƙara aiki. Yanzu kuma bari mu leƙa da ku a cikin mu ta magana annabawa, inda wannan makon ma tare da wani shehin malami wanda za ku ji irin bayanin da zai mana.
Ke ina so in ba da wata hikaya na wani bawan Allah da ya zo ya sami Annabi Musa alaihi salam. Wannan bawan Allah ya tare Annabi Musa, ya gaida shi, sai ya faɗa masa cewa, "Ya annabin Allah, na samu labari kana zance da Allah." Sai Annabi Musa ya ce masa, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To don Allah, in ka je wajen Allah, ka faɗa masa talauci ya dame ni, talauci ya dame ni, kuma ni gani daga ni sai matata kaɗai, amma ba mu iya ciyar da kanmu. Faɗa wa Allah talauci ya dame ni." Sai Annabi Musa ya ce masa, "To shikenan, in Allah ya yarda za a yi haka. Ka ji ta saƙo ne?" Ya ce, "Na ji." Annabi Musa ya je wajen Allah, shikenan. Annabi Musa bayan ya yi abin da zai yi tsakaninsa da Allah, sai ya ce, "Ai wani bawan Allah ya tai." Ubangiji ya ce mi, "Dakata, ai na ji saƙon lokacin da yake faɗa maka. Ba shi ne ba wanda ya ce talauci ya dame shi ba?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." "To ka je ka ce masa bayan shekara 5 za a ba shi arziki. An amshi roƙonsa, in Allah da bayan shekara 5 zai zama mai arziki." Ya ce, "To shi kenan." Annabi Musa suka yi sallama da Ubangiji ya dawo, bawan Allah nan ashe yana nan ya zauna yana jiransa domin ya ji saƙonsa. Sai gashi nan ya tare shi, ya ce, "Ya annabin Allah," ya ce, "saƙon nan nawa ka samu sanar da Ubangiji aka?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." "To me ya ce maka?" Sai ya ce, "Eh, Ubangiji ya ce an karɓi addu'an ka." Ce, "Alhamdulillah." Amma ya ce sai bayan shekara 5. Sai ya ɓata ido. Bayan shekara 5 kuma? Ni da nake neman arziki yanzu yanzu a ce mini sai bayan shekara 5? A don Allah ka koma. Ka koma ka faɗa masa ni yanzu ne nake nema. Shekara 5 ya mini yawa. A taƙaice ma in ka je ka faɗa masa ya bani yanzu, bayan shekara 5 ya ɗauke kuɗinsa, ya ɗauke arzikin. Amma ni ya bani yanzu don talauci ya dame ni. Sai Annabi Musa ce, "To shikenan, ai ni ɗan saƙo ne, zan je faɗa wa Ubangiji." Ya je sake koma na biyu, sai ya ce, "Ya Rasulul, ya Ubangiji, ga saƙon da bawan Allah nan ya ce in sake." Ya ce, "Ƙwarai, to ka je ka faɗa masa, ba dai ya ce a bashi na shekara 5 ba, to za a bashi arziki na shekara 5 daga yanzu, amma bayan shekara 5 zai talauce." Ma'ana, alkawarin da aka yi dai da shi, bai dai faɗa masa talaucewa ba, alkawarin da aka yi da shi na shekara 5 ne ko? To Allah kai mu shekara 5. Shi kenan Annabi Musa ya dawo, mutumin nan yana zaune a hanya yana jiran shigowarsa. Ya ce, "Ya Annabi Musa," ya ce, "ya kuka yi da Allah?" Ya ce, "Ya na faɗa mishi, amma kuma ya ce za a baka arziki daga yanzu, amma kamar yadda ka faɗa, shekara 5 kacal." Ya ce ya yadda, shekara 5 ya yadda. To bawan Allah na, Allah cikin ikonsa, suna rabuwa da Annabi Musa, tun daga wannan wurin ya fara samun arziki. Daga wannan bigire ya fara samun arziki. Kan ya kai gida, arzikin nan ga su nan kawai, shi kansa abin ya min haisu la yahtasibu. Arziki, arziki. To shine muke fata Allah ya haɗa ka da matan kirki. Sai uwar gidansa, matan nan, sai ta ce, "Bawan Allah, mai gida," ya ce, "ina da wata shawara." Ta tashe shi tsakiyar dare. "Ina da wata shawara." Ya ce, "To menene?" Ya ce, "Tunda mun shiga cikin talauci, muna cikin wahala, yau gashi yau kaman kwana 3, 4, 5 kenan, ga Allah ya azurta mu abin da ba mu taɓa gani ba, ga su a gidan nan namu. Ina so mu ɗauki 10% Wato a raba dukiyar nan, a ɗauki kashi 10 mu kyautata wa mutane da shi. To Allah da ikon shi sai ta ai yayi, wallahi yayi. A shi kenan, ki ci gaba, a cire 10% ana raba wa mutane, mu muna amfani da 90%. A ce to shi kenan. Matan nan ita ce dafa abinci, ita ce kaza kaza, ita ce sadaka, duk tana yi a cikin arzikin nan da Allah ba su. Arziki yana ta haɓaka, arziki na haɓaka, yana ta ƙaruwa, na yau daban, na gobe daban, na anjima daban. Kai, arziki ya yi arziki. Shi kenan, me zai faru? Sai ba matan nan, sai har aka kai shekara 5 ɗin. In fact, ta zo ta sami mijin ma, ta ce masa, to mu ƙara mana, tunda arzikin nan namu ya haɓaka yanzu, mu ɗan ƙara ya zama ko da 30 ne, ta ce ko 50 ma ki bayar. To dai ana ba da 50, tana ba da 50, ana ba da 50% na arzikinsa, shi kuma yana amfani da 50%. Ana nan, ana nan, ana nan, sai ta sake ce mishi, ko dai za mu ƙara ba hannun abin nan ne da muke yi ya zama ko da 70%. Ya ce na yarda. To ana haka, ana haka, ana haka dai, har akan aje mutane a hanya. In ka zo wuce sai a ce don Allah, kamar 'yan kore, su ce ku zo ga abinci, ku zo ga an employing masu dafa abinci kala kala kala. Ka zo wucewa sai a karkata akalanka, ka zo gidan ka ci abinci. Haka dai ake ta yi har shekara 5. Sai shekara 5 nan ya rage kwana 5, sai ya je ya sami Annabi Musa, ya ce, Annabi Musa, ka je ka faɗa wa Allah alkawari fa da muka yi da shi, yau saura kwana 5. Sai Annabi Musa ya ce, ai ya fi ka sani, Allah ya fi ka sani lokacin. Ya tashi shi kenan, da ya koma ya sami Ubangiji ya faɗa masa, sai ya ce, a ai shi ne zai faɗa mini, ai na fi shi sani, yau kwana 5 ya rage. Sau da haka lokacin da za mu karɓi arzikin in ya kai zan faɗa masa. Ai kwana 5 ya cika, yana ganin kamar arzikin nan yau kenan za a karɓa, yana ta tunanin irin rayuwar da ya a baya, anya ba zai koma irinsa ba kenan. Hankalin shi ya tashi, hankalin matan ya tashi. Suna zaune suna in sun ji motsi sai su ce to an zo karɓan arzikin ne. Ko kaza ne ya taɓa musu ƙofa sai su ce arzikin ne, an zo a karɓa. Haka dai suka yi zama yadda ka san abin nan cikin tsoro, har ranan ya aka waye gari arzikin bai tafi ba. Aka sake waye gari bai tafi ba, arziki bai tafi ba. Sai da aka samu kamar ya ce, kar mu je mu cokalo wani magana, bari mai shiru. Amma da yake bawan Allah ne, da aka yi wata ba karɓa arzikin ba, sai ya koma wajen Annabi Musa ya ce, ka je ka faɗa wa Allah, yau fa wata ɗaya kenan da alkawarin nan da ka yi na karɓan arzikin, kuma gashi har yanzu ba mu ji wata motsinsa ba. Ya je faɗa masa, ya ce, a ka je ka faɗa masa, ai na karɓi arziki na tun daga ranar nan da ya cika, amma abin da yake da shi yanzu interest ne na alkhairi da yawa mutane. Allahu akbar! An gane maganar ko? Alkhairan nan da yawa mutane, kamar kai ne ka kai kuɗinka banki, ai akwai interest ko? Akwai interest da zaka samu. To riba na alkhairan nan da kake wa mutane, to yanzu ma alkhairan naka yana matsayin 90% ne, amma ainihin uwan kuɗi na na karɓa tuntuni fiye da wata ɗaya. Su wannan abin da kake ci a yanzu riba ne na ainihin alhairai da ka kulla kake wa mutane. A'a, haka ba shi ke nan ba, sai ya ƙara. Ko kai ne fa, kawai yana ta baza alhairan, alhairan, alhairai, har ran da Allah ya ɗauki rayuwar shi da matar. Kuɗin bai ƙare a gidan ba, arzikin na nan har bayan mutuwarsa. To a nan darasi shine, idan Allah ya baka arziki, to ka zama mai aikata alkhairi. In kana haka, arzikin nan naka ba zai taɓe ba har abada, ba zai narke ba. Na biyu, kai addu'a Allah ya baka matan kirki wadda za ta sanya ka hanya, saboda waɗansu matan ba su da kirki. Da ka kwashe kuɗi ana ta ba mutane, irin wahalolin da muka yi a bayan nan, har ka manta ko? To sai Shi kuma sai Allah ya mashi ilhama na yadda da shawararta. Saboda haka kenan duk abin da ta faɗa ya yadda an yi. To kaga yadda ƙarshen al'amarin ya kasance kenan. Saboda haka bayan Allah, wannan darasi ne a gare mu. Duk mutumin da Allah ba shi alkhairi, to ya aikata alkhairi. Da fata Allah ya mana dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kuma wannan bayanin na malam muka kawo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda insha Allah za mu su abubuwa na daban. Amma kamin sannan, marjin shugaban talabijin na al'umma da ke nan Gusau, Malam Bashir Sanda Gusau, da kuma ainihin wanda haɗa shirin ga na'ura, wato Idris Adamu, sai kuma wanda ke tarihin haɗa hotunan, Malam Ibrahim Malik, Yahaya Buhari Bungudu ke cewa salamu alaikum, sai wani makon idan Allah ya kai mu, sai an jima.